قال الله سبحانه وتعالى: إذ قال الله يا عيسى.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة، ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي. Lokacin da Allah maɗaukaki ya ce, ya kai Isa, ni mai karɓar ranka ne kuma mai ɗauke ka zuwa gare ni, wa mutahhiruka min allazina kafaru, kuma ni mai tsarkake ka ne daga waɗanda suka kafurta, wa ja'ilu allazina taba'uka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah, kuma ni mai sanya waɗanda suka bi ka a saman waɗanda suka kafirce maka ne har zuwa ranar alkiyama. Summa ilayya marji'ukum, sannan makomarku tana gare ni, fa ahkumu bainakum fi ma kuntum fihi takhtalifun, zan yi hukunci tsakaninku a cikin abubuwan da kuka kasance kuna saɓani a kansu. Fa amma allazina kafaru.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Fa amma allazina kafaru, waɗanda suka kafirce maka ba su karɓi abin da ka kawo ba, fa u'azibuhum azaban shadidan fi dunya wal akhirah, waɗannan zan musu azaba mai tsanani tun daga duniya har zuwa lahira. Wa ma lahum min nasirin, waɗannan ba su da wasu masu taimako gare su. Wa amma allazina amanu.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Wa amma allazina amanu, amma waɗanda suka yi imani da abin da ka kawo, wa amilu salihati, suka yi ayyukan ƙwarai, fayuwaffihim ujurahum, Allah zai biya su ladan ayyukansu, zai cika musu ladan su na aikin da suka yi. Wallahu la yuhibbu zalimin, kuma Allah bai son azzalumai. In ka lura da ayoyin nan, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ma Annabi Isa alaihi salam alkawari zai dora waɗanda suka bi shi akan waɗanda suka kafirce masa har zuwa ranar tashin kiyama. Allah ya yi alkawari zai ɗaukaka waɗanda suka yi imani da Annabi Isa alaihi salam, waɗanda suka bi Annabi Isa za su samu ɗaukaka. Wa ja'ilul ladzina taba'uka, ni mai sanya waɗanda suka bi ka ne fawqal ladzina kafaru, a saman waɗanda suka kafirce, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. Allah ya yi alkawari ga Annabi Isa alaihi salam, waɗanda suka bi shi za su samu taimakon Allah saman waɗanda suka ƙi binsa har zuwa tashin kiyama. To su waye mabiyan Annabi Isa ɗin nan waɗanda suka samu wannan alkawari na Allah Tabaraka wa ta'ala? Allah zai ɗora su akan waɗanda suka kafirce ma Annabi Isa alaihi salam. Su waye masu samun wannan alkawarin na Allah maɗaukaki? Mabiyan Annabi Isa alaihi salam kashi biyu ne. Waɗanda suka ɗauki wannan alkawari na Allah, wa ja'ilul ladzina taba'u ka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah. Waɗanda suka samu wannan alkawari na Allah subhanahu wa ta'ala saboda biyayyar su ga Annabi Isa alaihi salam, Allah zai ɗaukaka su, zai ɗora su akan waɗanda suka kafirce ma Annabi Isa alaihi salam. Mabiyan Annabi Isa kashi biyu ne. Kashi na farko, allazina hum bi asli da'awatihi ba'da raf'ihi, waɗanda suka yi riko da da'awar Annabi Isa alaihi salam bayan Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Waɗannan su ne Allah Maɗaukaki yake alkawari gare su.
Allah zai ɗaukaka su saman waɗanda suka kafirce ma Annabi Isa alaihi salam. Kuma babu shakka bayan tafiyar Annabi Isa alaihi salam akwai waɗanda suka ci gaba da riko da da'awar Annabi Isa, duk da cewa kaɗan ne. Yujadu afradun qaliluna min an-nasara ala ad-din sahih allazi ba'atha Allah bihi Isa alaihi salam. Akwai mutane kaɗan waɗanda suke riko da addinin nan da Annabi Isa alaihi salam ya kawo bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke shi. An samu hadisi wanda ke tabbatar da haka, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2865, hadisin Iyad bin Himar al-Mujashi'i radiyallahu anhu. Wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna Rasulullah qala zata yawm fi khutbatihi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana mana huɗuba, sai ya ce mana, ala inna rabbi amarani an u'allimakum ma jahiltum mimma 'allamani. Allah maɗaukaki ya yi min umarni in karantar da ku, in sanar da ku abin da ku sani ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yau haza Allah ya turo sako ya ce in karantar da ku abin da kuka jahilta game da al'amarin addini a yau yau ɗin nan. Don haka ya sa na tara ku nake huɗu ba gare ku. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kullu malin nahaltuhu abdan halalun wa inni khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum. Yayi maganganu masu tsawo game da karantar da sahabbai addinin Allah. Cikin jawabin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya masahabbai ya ce, Allah maɗaukaki ya ce in gaya muku, ni na halicci bayina gaba ɗayansu musulmai ne kullahum. Wato ɗan adam gaba ɗaya asalin halittarsa Allah ya yi ta ne, halittar ɗan adam an yi ta ne akan musulunci. Wa innahum atathum shayatin, shaytanu suke zuwa wa mutane, fajtalathum an dinihim, su raba su da asalin addinin da na halicce su akai. Wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum, shaytanu ke haramta wa mutane abin da ni na halatta musu. Wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultanan, shaytanu suke umurtan mutane su yi shirka da ni abin da ban saukar da hujja a kansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, wa inna Allaha nazara ila ahli al-ardi, Allah ya dubi duniyar nan kafin ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kallaci duniya fa makatahum, sai ya kyamace ta. Allah ya dubi duniya baki ɗayanta ya ji kyamata, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arabahum wa ajamahum, larabawa ne, ajami ne, kowace kabila na duniya kafin zuwan manzon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala yana kyamata. Illa baqaya min ahlil kitabi, sai yan raguwa kaɗan na Ahlul kitabi waɗanda suke riko da addinin Annabi Isa alaihi salam. In ba dalilin su ba da Allah ya hallaka duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa inna ma ba'athtuka, na aiko ka ne ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li abtali ka, saboda in jarabce ka, wa abtali bika, kuma dan in jarabci wasu a dalilin zuwanka. Na baka manzanci saboda ya zama jarabawa gare ka, kuma jarabawa ne ga wanda ma ka isar da manzancin gare shi. Wa anzaltu alayka kitaban, na saukar maka da wani littafi, la yaghsiluhu al-ma'u, littafin da ruwa bai wanke shi, shine littafin Alqur'ani. Taqra'uhu na'iman wa yaqza, zaka karanta Alqur'ani kana bacci, kuma zaka karanta shi lokacin da ka farka. Wa malamai suna cewa mahfuzan laka fi halatayn nawmi wa yaqza, abin nufi Allah yana tsare maka haddan Alqur'ani. Ka haddace Alqur'ani kafin ka kwanta bacci, to kana farkawa haddan nan Allah ya aje maka shi, kana tashi sai ka dora yadda ka tsaya. Alqur'ani kada yake da wannan mu'jiza. Al-Imam an-Nawawi yayi sharhin hadisin nan, yana cewa wal muradu bi baqaya ahli kitabi, abin da ake nufi da ragowan Ahlul kitabi, albaquna Ala tamassuki bi dinihim al-haq min ghairi tabdil, waɗanda suke riƙe da addinin gaskiya ba tare da sun canza shi ba, addinin da Annabi Isa alaihi salam ya zo da shi. A dalilin su kadai Allah ya ƙyale duniya, saboda Allah yana barin duniya ne saboda domin akwai masu ibada a kanta. Da zaran duniya ta zamanto babu musulmai a kanta, wannan lokaci Allah yana hallaka ta. Wato Allah ya kyamaci duniyan nan kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, illa ‘yan kaɗan na mutanen da ke riko da addinin Annabi Isa. Waɗannan mutane kana iya ce musu su ma musulmai ne, duk da cewa an samu jayayya akan wannan matsala, kamar yadda Sheikhul Islam yake faɗi cikin At-Tadmuriyya, littafin sa At-Tadmuriyya, shafi na 173. Shin musulmai ne waɗanda suka yi zamani tsakanin zamanin Annabi Isa alaihi salam da kuma zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Musulmai za a ce musu koko nasara? Saboda shi Allah maɗaukaki dai bai ba su suna guda ba. Abinda ya ce: waja'ilul ladina taba'uka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah, zan saka waɗanda suka bi ka a saman waɗanda suka kafirce maka har zuwa ranar tashin kiyama. Allah bai kira su da suna musulmai ba, bai kira su da suna annasara ba. Malamai suke cewa me za a kira waɗannan? Wa qad tanaza'a an-nasu fi man taqaddama min ummati Musa wa Isa, hal hum muslimuna am la? Shaykhul Islam ya faɗa cikin At-Tadmuriyya, wa huwa niza'un lafzi, duk da cewa jayayyar ba ta da wani tasiri. Me ya rashin tasirinta? Fa innal islam, saboda shi addinin musulunci dama ya taho da siffa kashi biyu: akwai al-islamul khas, akwai al-islamul am. Al-islamul khas alladhi ba'atha Allahu bihi Muhammadan. Me ake cewa keɓaɓɓen Islam? Keɓaɓɓen Islam shine addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, al-mutadamminu li shari'ati al-Qur'an, wanda ya ƙunshi shari'ar da ta zo cikin Alqur'ani. Wannan ba a kiran mutum musulmi. Al-muslimu kaman a da'awarsa cewa al-islamul khas illa idza kana min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wal islam al-yawm inda al-itlaq yatanawalu hadha. Shaykhul Islam ya ce idan ka ce al-islam a zamanin yanzu, to wanda sai ya ji ka yana fahimtar kana nufin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa amma al-islam al-am, sai dai akwai al-islam al-am, al-islam mai gamewa. Wannan al-islam din al-mutanawil li kulli shari'atin ba'atha Allah biha nabiyyan min al-anbiya. Al-islam al-am ya ƙunshi dukkan wata shari'a da wani annabin Allah ya zo da ita a duniya. Fa innahu yatanawalu islam kulli ummatin muttabi'a li nabiyyin min al-anbiya. Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Musa, har zuwa kan Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, addinin su guda ne. Don haka wannan shi ake cewa al-islamul am. Amma idan aka ce al-islamul khas, wannan ya keɓanci mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba laifi ba ne don ka kira waɗannan mutane musulmai, waɗanda suka yi zamani tsakanin zamanin Annabi Isa da kuma zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake sa Allah yake faɗa mana cikin Alƙur'ani a suratu Ali Imran, surar da muke ciki ɗin nan, aya ta 199: wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billah.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن.
Wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Allah maɗaukaki ya ce wa inna min ahli alkitabi, daga cikin ahli alkitabi ɗin nan, laman yu'minu billahi, akwai wanda yake imani da Allah, Wa ma unzila ilaykum, da abin da aka saukar muku, wa ma unzila ilaihim, da wanda aka saukar musu. Da ashe Ahlul kitabi ba ɗaya ba ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alqur'ani, Suratu Ali Imran, aya ta 199. Allah yana gaya mana cewa akwai Ahlul kitabi waɗanda suke riko da addinin gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala yake khashi'ina lillah, suna masu tawali'u ga Allah, la yashtaruna bi ayati llahi samanan qalila, ba sa ciniki da ayoyin Allah saboda samu wani ɗan kuɗi kaɗan su ɓoye gaskiya. Allah ya ce ula'ika, to waɗannan ahlul kitabin, duk da cewa ba sa cikin mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lahum ajruhum inda rabbihim, za su samu ladan su na nan wajen ubangijinsu, inna Allah sari'ul hisab. Akwai wani littafi da ake kiransa Isa ibn Maryam fi Daw'il Kitabi was Sunnah. Littafin ne yana da kyau mutum ya mallake shi. Yayi bayanin mabiyan Annabi Isa alaihi salam kala biyu ne. Kashi na farko su ne waɗanda suka yi riko da addininsa bayan Allah ya ɗauke shi. Su ne waɗanda Allah ke gaya mana cikin Alƙur'ani, akwai Ahlul kitabi, mutanen ƙwarai waɗanda suke riko da gaskiya, ba sa sayar da ayar Allah. Waɗannan su ne mutanen da ake magana almuwahhidun, masu kaɗaita Allah kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal qismu Thani, mabiyan Annabi Isa kashi na biyu su ne musulmai mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga kenan Annabi Isa ya samu mabiya kashi biyu. Akwai mabiyansa kashi na farko waɗanda suka ci gaba da yaɗa da'awarsa ta gaskiya bayan Allah ya ɗauke shi, saboda dama can kafin Allah ya ɗauke shi ya tara su, ya ce musu: "Man ansari ila Allah, wa zai bani gudunmawa ya zamanto muna taimaka ma addinin Allah da shi?" Almajiransu suka ce: "Nahnu ansarullah, amanna billahi, mu masu taimakon Allah ne, mun yi imani da Allah, kuma washhad, ka shaida, bi anna muslimuna, cewa mu masu mika wuya ne ga hukuncin Allah." Ashe kenan akwai waɗanda suka ci gaba da riko da addinin gaskiya bayan tafiyar Annabi Isa alaihi salam. Waɗannan su ne mabiyansa kashi na farko. Mabiyansa kashi na biyu su ne musulmai masu bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana da kyau mu sani, babu wanda ya fito da gaskiyar Annabi Isa sai Annabi Muhammad. Domin lokacin da Allah ya ɗauki Annabi Isa, mabiyansa na gaskiya ɗin a ɓoye suke addini. Da zarar an gane su, cutar da su ake. Zamanin da manzon Allah ya bayyana, sai fito da al'amarin Annabi Isa a fili, duniya ta sani. Don haka Annabi Isa alaihi salam ya samu mabiya kashi biyu. Kashi na farko waɗanda suka ci gaba da riko da da'awarsa bayan Allah ya ɗauke shi. Kashi na biyu su ne waɗanda suka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai hadisin da ke Sahihu Muslim, Kitabul Iman, hadisi na 225, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Jabir ya ce na ji manzon Allah yana cewa: la tazalu ta'ifatun min ummati, ba a rasa wata jama'a cikin al'umma ta, yuqatiluna 'ala al-haqqi, waɗanda za su dinga yaƙi saboda tsai da gaskiya a wannan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya masahabbai, ya ce ko bayan na tafi ba za a rasa jama'a waɗanda za su dinga yaƙi saboda tsai da addinin gaskiya ɗin nan ba har tashin kiyama. Zahirina, kuma suna cin nasara, ila yawmil qiyama, har zuwa tashin kiyama. Manzon Allah ya ce: fayanzilu Isa ibn Maryam, Annabi Isa zai sauko, zai tarar da waɗannan musulmai waɗanda sun ki barin yaƙi, suna riko da gaskiya. A lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kira Annabi Isa sai ya ce binu Maryam. Annabi da kansa ya ce sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yayi salati ga Annabi Isa bin Maryam. Fa yaqumu amiruhum, lokacin da Allah ya saukar da Annabi Isa, sai shugaban musulmai a wannan lokacin sai ya ce ma Annabi Isa: "Ta'ala salli lana, ka zo ka yi mana sallah." Saboda wato ɗaukakar Annabi Isa, darajarsa ta tsara darajar dukkan wani musulmi, a tun da yana cikin ulul azmi minar rusuli, amma gashi Allah ya saukar da shi.
Ka gani, in ka ga wannan a masallacin ku, ai sai ka ce wani wuce gaba, saboda darajar da yake da ita a wajen Allah. Shugaban musulmai na duniya a wannan lokaci, shugaban waɗannan mutane waɗanda manzon Allah ya ce ba a rasa su masu yaƙi saboda tsaye da gaskiya har zuwa tashin kiyama, zai ce ma Annabi Isa, zo kai mana sallah. Fa ya kulu, sai Annabi Isa ya ce la, ba zan limance ku ba. Inna ba'dakum ala ba'dil umara. Ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ba ku shugabancin juna akan juna, wani bare ba zai zo ya shugabanci akan ku ba. Takrimatan lahi hadhihi al-umma. Manzon Allah ya ce wannan daraja ce da Allah ya ma al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bi ma'ana fa ya'tammu Isa bil Mahdi. Annabi Isa zai sauko ya tarar da Mahdi shine shugaban musulmai. Duk da cewa wannan kalma ta Mahdi bata zo a cikin riwaya ta al-Imam Muslim ba. Abinda Jabir ya faɗa cikin wannan hadisi, Annabi Isa zai sauko ya tarar musulmai suna sallah. Lokacin da musulmai ke sallah ɗin nan, wato ma'ana za su yi sallah, wannan shugaba nasu sai ya ja baya ya ce yi mana sallah. Annabi Isa ya ce a'a, ci gaba da sallah. Ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam sashin kuke shugabantar sashi. Inna ba'dakum ala ba'd umara. Kaga Annabi Isa sai ya koma sahu ya zama mamu. Annabi Isa alaihi salam ya zamanto mabiyi a bayan wani wanda ko shi ma yana cikin al'ummar manzon Allah. Amma akwai hadisin da ke gwada cewa Mahadi ne, a cewa Mahadi da ba zai yi zamanin sa ne kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam. Zuwan bayyanar Annabi Isa ke kawo ƙarshen al'amarin Mahadi, saboda Dujal ya taho. Dujal kuwa al'amarinsa ya fi ƙarfin Mahadi, babu mai iya maganin al'amarin Dujal sai Annabi Isa alaihi salam. Don haka ya zama to Annabi Isa yana zuwa ne gab da ƙarshen zamanin Mahadi. Don akwai abu hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yana cikin Sahihul Jami' as-Saghir, hadisi na 5796. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce minna allazi yusalli Isa ibn Maryam khalfahu. Daga cikin zuriyata, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za a samu mutumin da Annabi Isa zai limancinsa. Wato yana nufin Mahdi kenan, saboda Mahdi zai fito ne ƙarƙashin zuriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da hadisai da yawa suka tabbatar. Kenan Annabi Isa ya samu mabiya kashi biyu. Kashi na farko su ne waɗanda suka yi riko da da'awarsa kafin Allah ya ɗauke shi, haka kuma zuwa bayan Allah ya ɗauke shi. Kashi na biyu su ne musulmai mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda Mahadi a zamaninsa Allah Tabaraka wa ta'ala yake saukar da Annabi Isa, Annabi Isa ya zo tarar da shi. Kuma musulmai su ne za su zamanto sojojin Annabi Isa a wannan zamani. Allah ya yi alkawari cikin wannan aya, yana gaya ma Annabi Isa alaihi salam, ja'ilul ladzina taba'uka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah. Nayi alkawari zan dora waɗanda suka bi ka a saman waɗanda suka kafirce maka har zuwa tashin kiyama. Yana da kyau mu lura, wannan aya ta samu kamar fassara kashi biyu. Akwai jama'ar malamai masu fassara Alqur'ani wanda cikin su akwai al-Imam al-Qurtubi, Allah ya ji kansa, waɗanda suke cewa ayan nan Allah maɗaukaki ya kasa ta kashi biyu tsakanin annabawa biyu. Wato akwai abin da ake ce ma al-waqfu tammu fil aya, duk da cewa aya guda ce amma an raba ta kashi biyu. Kashi na farko magana ce da Annabi Isa alaihi salam, ƙarshe kuma magana ce ake da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai masu wannan fassara wanda cikin su akwai al-Imam al-Qurtubi, ka duba tafsirinsa. Wato in ka dubi ayar, inna Allah iz qala Allah ya Isa, wannan magana ce ake da Annabi Isa, farkon ayar kenan. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru. Shikenan daga nan an samu alwaqfu tammu, cikakken tsayuwa. Da za ka dora aya gurin a ganin malaman baka yi laifi ba, saboda magana ta kai. Magana da aka yi da Annabi Isa, Allah ya ce masa zan karɓi ranka, zan ɗauke ka zuwa gare ni, sannan zan tsarkake ka daga waɗannan waɗanda suka yi sharri gare ka. To daga nan kuma magana ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ja'ilul ladzina taba'uka, ana magana da wa? Ana magana da Annabi Muhammad.
Wato daga wannan rabin zuwa ƙarshe maganar ana yin ta ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wato waja'ilul ladina tabauka ya Muhammad fawqa allazina kafaru, ay bil hujjati wal burhan. Annabi Isa mun ɗauke shi, za mu tsarkake shi daga sharrin da aka yi masa. Kai kuma Annabi Muhammad, mabiyanka za mu ɗora su kan makiyanka har abada ta wajen hujja. Babu wani kafiri da zai iya wato cin nasara akan musulmi idan sun tsaya muƙabala. Abinda Allah ke nufi kenan yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan fassara babu shakka akwai malamai da dama waɗanda suka yarda da ita cewa ayar ta samu magana da annabawa guda biyu. Sai kashi na biyu, ala annal murad huwa Isa, wanda galibin malaman tafsiri suna cewa ayan ana magana ne akan Isa, Annabi Isa alaihi salam, tun daga farkon ta har zuwa ƙarshen ta. Babu magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan magana da Allah ya ce ja'ilul ladina tabauka, zan saka waɗanda suka bi ka saman waɗanda suka kafurce maka, magana ce da Allah yake ma Annabi Isa alaihi salam. Don haka waɗanda suka bi Annabi Isa su ne waɗanda suka yi riko da da'awarsa ta gaskiya bayan an ɗauke shi. Sannan musulmai waɗanda suka ci gaba da tabbatar da aƙidar Annabi Isa alaihi salam, ba kiristoci ba ne. Dalili, saboda su kiristoci sun canza addinin Annabi Isa. Don haka ba za ka ɗauka wannan fassara ka ce kiristoci ake nufi cikin wannan aya ba. Wala ya'rifuna shay'an an Isa mazkur fil aya. In ka ɗauki Annabi Isa wanda ke cikin Bible, ka ji yadda siffofinsa suke, ka ɗauko Annabi Isa alaihi salam wanda ke cikin Alƙur'ani, sai ka ɗauka wasu mutane biyu ne daban-daban. Don haka ba wancan Annabi Isa nasu ake magana ba, Annabi Isa da ke cikin Alƙur'ani wanda aka kira shi da suna Isa ibn Maryam, ba wanda aka kira shi Yesu Almasihu ba. Wannan Annabi Isa Allah maɗaukaki yake ce masa, na yi maka alkawari waɗanda suka bi ka zan dora su kan waɗanda suka ƙi ka har zuwa tashin kiyama. Saboda Annabi Isa in ka koma ga Bible zaka tarar matsayin da ya samu daban ne, a ce mai dan Allah ba matsayin annabin Allah kurun ba. Amma Alqur'ani fa, Annabi Isa da ke cikin Alqur'ani ana kore samuwar wato kasancewa shi ɗa ne ga Allah tabaraka wa ta'ala. Fa ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Musulmai da ake nufi su ne waɗanda suka yi riko da shiriya wacce Annabi Isa ya zo da ita. Allah ya yi alkawari duk wanda ya yi riko da ainihin karantarwar Annabi Isa, to Allah zai ɗora shi kan wanda ya ki riko da karantarwar Annabi Isa har zuwa tashin kiyama. Saboda karantarwar annabawa guda ɗaya ne cikin Alkur'ani yadda muka gani. Misali a suratul Shura aya ta 13, shara'a lakum min ad-dini.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan. Allah yana gaya mana mu musulmai, Allah ya shar'anta muku addini ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Abinda aka ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine fa abin da aka ba mu Annabi Ibrahim, shine wanda aka ba mu Annabi Musa, shine wanda aka ba mu Annabi Isa. Addini guda ne, an aqimu ad-din wa la tafarraqu fi. Kabur an tatafarraqu wa la tatafarraqu fi. Kabura 'ala al-mushrikina ma tad'uhum ilayhi. Allahu yajtabi ilayhi man yasha'u wa yahdi ilayhi man yunib. Don haka addinin annabawa guda ɗaya ne. Waɗanda suka yi riko da addinin Annabi Isa, Allah ya yi alkawari zai ɗora su akan waɗanda suka ƙi riko da addinin Annabi Isa. Waye wanda ya yi riko da asalin addinin Annabi Isa? Tunda alkawarin dai a cikin Alkur'ani yake. Alkawarin yana cikin Alkur'ani.
Alƙur'anin nan shi ya siffanta mana masu bin Annabi Isa na gaskiya su ne waɗanda suka yi riko da da'awarsa ta asali, ba su canza addini ba. To Allah ya yi alkawari zai ɗaukaka su saman waɗanda suka ƙi riko da addinin Annabi Isa. Malamai suna cewa ɗaukakan nan ɗaukaka ce ta hujja, ɗaukaka ce ta karama ta rayuwa. Don haka duk inda ka ga musulmi, in ka ga kafiri, sai ka gane bambancin su, saboda ɗaukakan da Allah ya riga ya alkawari ma Annabi Isa tuntuni. Duk wanda ya yi riko da da'awar Annabi Isa alaihi salam na gaskiya, wannan mutumin zai samu ɗaukaka har tashin kiyama. Wallahi ba ni mantawa, akwai sarkin wani ƙauye wanda ya taɓa aikowa sako ya zo ta hannuna, yana neman a bashi gudunmawar musulmi guda biyu don su gyara margari. Musulmi biyu, saboda ya tabbata idan musulmi biyu suka zo garin, to garin zai tsafta. Ya yi iya ƙoƙarinsa, garin ya kasa gyaruwa, babu mai gyara garin sai musulmi. Idan musulmi ya taho ya zauna a garin, yanayin mu'amalarsa, yanayin tsaftarsa, yanayin kula da ado, wannan sai ya sa halin garin duk ya gyaru. Don haka wanda ya riko da da'awar Annabi Isa na asali shi ake riƙe musulmai ne. Shi yasa kake ganin musulmai ke tare da wannan daraja tun daga wancan zamani na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har zuwa yanzu, kuma har zuwa tashin kiyama. Har abada ba ka kwatanta rayuwar musulmi da ta kafiri. Me dalili? Saboda yayi riko da abin da Annabi Isa ya zo da shi. Kaga dai musulmi yana fifita Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan Annabi Isa, amma bai bambanta tsakaninsu. Musulmi zai yi ruwa ya yi tsaki yana kariya ga Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda yake tsayuwa yana ba da kariya ga Annabi Muhammad. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, saboda mu ba ma bambanta wani cikin manzannin Allah. Gashi kuma dai ba mu fifita shi kan Annabi Muhammad ba. Wannan ya isa Kirista ya zama ishara gare shi. Ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun ɗaukaka shi sama da Annabi Isa, amma kuma duk da haka ba ma kyalewa ka takali Annabi Isa, ba zai yiwu ba. To babu mabiya na gaskiya ga Annabi Isa kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda manzon Allah da kansa ya faɗa. Hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, Sunan Abi Dawud da Al-Musnad al-Imam Ahmad. Manzon Allah ya ce, inna ma'ashara al-anbiya dinuna wahid. Manzon Allah ya ce, kun ga mu annabawa addinin mu guda ɗaya ne. Wa inna awlan nasi bibni Maryam la'ana. Idan ana maganar waye fi cancanta a ce na Annabi Isa ne, to ni ne, in ji manzon Allah. Waye fi cancanta a ce na Annabi Isa da ai kira wake goyon bayansa? Manzon Allah yake babu kamata. Me yasa manzon Allah yake? Li annahu laysa baini wa bainahu nabiyyun, saboda babu annabin da ke tsakanina da shi, daga shi sai ni. Addinin mu guda ne. Hadisi yana cikin Sahihu Muslim, Sahihul Bukhari da Sunan Abi Dawud da Al-Musnad na al-Imam Ahmad. Wato wannan alkawari na Allah Tabaraka wa ta'ala a kansa malamai sun yi maganganu da yawa, musamman Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafin sa da ake kira Ighathatul Lahfan min Masa'id ash-Shaytan, mujalladi na 2, shafin 915. Ibn al-Qayyim ya ce, falamma kana lin nasara nasibun min atba'ihi. Ka dubi alkawarin da Allah ya ma Annabi Isa alaihi salam, kaga abin mamaki. Suwaye suka yi ƙoƙarin hallaka shi? Yahudawa ne. To da shike daga cikin Kiristoci Allah ya ce akwai na ƙwarai. Allah da kansa ya faɗa cikin Suratu Ali Imran waɗanda suke riko da ainihin da'awar Annabi Isa ta asali. Kasancewar an same su, sai zamanto in ka dubi duniya tsakanin Bayahudi da Kirista wai farin jayi, sai zamanto Yahudawa sun koma tsiraru, Kiristocin na sama da su. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce, wa lamma kana al-muslimuna atba'a lahu min an-nasara, to da yake kuma musulmai sun fi biyayya ga Annabi Isa fiye da Kirista, kanu fawqan nasara ila yawmil qiyama. Sai Allah ya sa musulman kuma suna saman Kirista har tashin kiyama. Kar ka manta fa, masallaci ɗaya ne ake so a gina shi a inda World Trade Center yake, wurin da aka kai attack na September 11. Masallaci guda, amma ka duba yadda duniya ta yi ca, ana ta kai kawo sai an hana an yi masallacin nan. Masallaci ɗaya, wanda muna da miliyoyin masallatai a duniya, dan ba a gina wannan ba bai sa musulunci ya ci baya.
Amma a kansa sai da shugaban ƙasar Amurka ya magana. Ka duba darajar musulmi. Saboda haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce yadda ba Yahude ba shi da daraja wajen Allah, dalili saboda alkawarin da Allah ya ma Annabi Isa, zan dora waɗanda suka bi ka saman waɗanda suka ƙi ka, ba dai kiyayya gare ka ta sa har suka nemi hallaka ka ba, to ni kuwa zan ɗaukaka mabiyanka saman maƙiyanka har tashin kiyama. Don haka ba Yahude har abada bai samun nasara sai ya raba cikin Kirista. Shi ko Kiristan bai cin nasara sai ya haɗa da neman gudunmuwar musulmi. Wannan har tashin kiyama, saboda Kirista yana sama da Bayahude, musulmi ko na sama da Kirista har abada. Wannan dalili yasa kaga duka wata munakisa wanda Amurka za ta shirya, wallahi ba ta yarda ta taɓa addinin musulunci. Duk munakisar da za a yi, me yasa kaga shugaban ƙasar Amurka ya fito ya tsaya akan cewa shi ya goyi bayan a gina masallaci a wannan gurin? Saboda ya sani in babu bazar musulmi Amurka ba ta tsayuwa wallahi. Da haka duk ƙarfinsu suna barazana ne da ainihin ƙarfi na musulmi a duniya, kuma cikin ikon Allah sun sani. Don haka yasa in kaga labarin September 11 attack da aka yi ma Amurka, galibin waɗanda suka yi attacking Amurka ai 'yan Saudiya ne akasari. Me yasa Amurka ba ta yi attacking Saudi ba? Ba zai yiwu ba, saboda ƙarfin da Allah Maɗaukaki ya ba wa musulunci, kuma saboda kwarjini da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ma wannan ƙasa, wanda wallahi ina da shafuka na intanet wanda George Bush da kansa yake gaya ma Blair ainihin niyyata ita ce in yi attacking Saudiya. Abin da ya faɗa ke ne ce ni nufi na in kai hari ma Saudi Arabia don ko ita ta kawo mana hari, amma sai Allah maɗaukaki ya kawar da abin ya mai da shi ƙasar Iraki. Wannan alkawari ne na Allah. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa in ka duba Alqur'ani zaka gane mabiyan Annabi Isa kashi biyu ne. Misali, Suratul Safi aya ta 14, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu kunu ansarallah.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله.
Fa amana ta'ifatu
قال الحواريون نحن أنصار الله.
fa amana ta'ifatu.
فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kaga wannan ana kiran mu mu musulmai, mu musulmai ake kiran mu. Kunu ansarallah, ku zama masu taimakon Allah kuma, kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina, kamar yadda Annabi Isa dan Maryam ya ce ma almajiransa kafin Allah ya ɗauke shi, ya ce musu man ansari ila Allah, waye mai taimako na zuwa ga Allah? Qala hawariyuna, hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, mu masu taimako ne ga Allah. To sai Allah ya ce yanda suka ba mu Annabi Isa amsa, Allah yana kiran mu mu musulmai masu bin Annabi Muhammad, ya ce mana kuma kunu ansarallah, ku kasance masu taimako ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da Annabi Isa ya wannan kira ga banu Isra'il, fa amana ta'ifatun min bani Isra'il, wata jama'a cikin banu Isra'ila ta yi imani da gaskiyar abin da Annabi Isa ya kawo, wa kafara ta'ifa, wata jama'a kuma ta kafirce. Kaga an samu kashi biyu kenan, wasu sun yarda da abin da Annabi Isa ya zo da shi, wasu kuma sun yarda. Fa ayyadna allazina amanu, sai muka ƙarfafa ma waɗanda suka yi imani da Annabi Isa ala aduwwihim, akan makiyansu, fa asbahu zahirin, suka wayi gari suna masu cin nasara. Duk bazan da ƙasar Isra'ila za ta yi a yau, wallahi barazanarta bai yiwuwa sai idan Amurka ta ba ta haɗin kai. Don haka ba su taɓa samun ɗaukaka sai da gudunmawar Kirista. Wallahi abu ne wanda Allah ya alkawari kuma gashin cikin Alkur'ani. Saboda cutar wanda suka yi ma Annabi Isa alaihi salam, Allah ya yi alkawari har tashin kiyama ba Yahudi bai samun daraja, sai ya raba cikin wani kafin na yake iya wato burga. Kuma in ka dawo ka dubi suran nan da muke karatun ta, suratu Ali Imran, irin magana da Allah maɗaukaki yayi: inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Mun yi alkawari za mu dora waɗanda suka bi ka saman waɗanda suka ƙibinka har zuwa tashin kiyama. Kai la'akari da wannan alkawari, wallahi ya isa musulmi ya samu nutsuwa. Musulmi ba shi da kafaru.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Allah ya ce walau qatalakum allazina kafaru, da dai kafirai za su haɗa kai su yaƙe ku. Allah ya jam'in su kafirai duk su haɗa kai za su yaƙe ku, lawallawul adbara. Allah ya ce wallahi za su juya baya su ruga a guje. Thumma la yajiduna waliyan, kuma duk inda suka tafi akwai Allah, nan ma ba za su samu majibinci ba, wala nasira, ba mai taimako. Me ya faɗa a gaba?
سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Allah ya ce sunnatullahi allati qad khalat min qabl, wannan hanya ce ta Allah. Tun farkon duniya Allah ya tsara hanya, hanyar da yake ba da gudunmawa, wanda duk ya shiga hanyar to zai samu taimakon Allah. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Hanya ta Allah ba a canza ta. Hanya ce ta Allah, yayi sharadi kafin ka samu taimakon shi. Idan kuwa kuka ɗauki wannan sharadi to za ku samu taimakon Allah. Ashe kenan da za mu tsaya ma gaskiya tsakani da Allah, wallahi babu kafirin da zai ci nasara a kanmu. Don haka duk sa'ilin da aka samu rauni, mu koma mu dubi ayyukanmu. Mun ɓata ayyukanmu, shi yasa fa muka rasa gudunmawar Allah. Anya muna cikin masu bin Annabi Isa, muna cikin masu bin Annabi Muhammad? Da dai muna ciki, to fa ga abin da Allah ya faɗa: wa ja'ilul ladzina taba'uka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah. In dai mun bi su, wallahi babu kafirin da zai samu nasara a kanmu. Na'am, da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alharbu dauduwa, wato shi yaki kamar dan adashe ne, yau ka ɗauka, gobe makiyinka ya ɗauka. Amma dai ba za a ce dindindin makiyinmu shi yake ɗaukar adashe ba, mu sai zubi muke, ba zai yiwu ba. Ko Annabi Musa yake gaya wa mabiyansa, ya ce qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Allah ya ce wa yana ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa yake gaya wa jama'a sa ista'inu billahi, ku nemi taimako daga wajen Allah, wasbiru, kuma sannan ku zama masu haƙuri. Innal arda lillah, kun ga ita duniyar nan ta Allah ce, yurisuha man yasha'u min ibadihi, yana ba da gadon ta ga wanda ya nufi cikin bayinsa. Ba abin mamaki ba ne ka gani kafiri shike da ƙarfi a yau. Allah ya faɗa ya ce kyautarsa ta duniya yana ba mu musulmi, ya ba mu kafiri. Sai dai wal aqibatu lil muttaqin. Duk inda al'amari ya kai ƙarshen, in ka duba za ka ga musulmi ke cin nasara. Ƙarshen nan na masu kiyaye dokokin Allah da ake cewa al'aqiba ba wai a lahira kawai ba ne, innama al'aqiba fi dunya qabla al-akhirah. Saboda ya gaya mana kissa ta Annabi Nuhu da inda Allah ya bashi taimakonsa saboda haƙuri da ya jure daga ƙarshen al'amari. Allah Tabaraka wa ta'ala a suratu Hud yana cewa tilka min anba'il ghaib.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
A suratu Hud aya ta 49 Allah ya ba mu labarin annabawa na farko. Kowane aka kawo labarin sa a ce wal aqibatu lil muttaqin, kamar da aka faɗa ta na labarin Annabi Musa alaihi salam, suratul A'raf aya ta 128. Ga suratu Hud Allah yake tilka min anba'il ghaibi. Wannan ya shafi labarai na gaibi, Nuhiha ilaika, waɗanda muke wahayin su gare ka, ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka, da kai da mutanenka da ba ku sani ba, min qabl hadha, kafin yanzu. Allah ke gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana baka labarin annabawan farko, Nuhu, Musa, Isa. Sai don haka fasbir, kai ma kai haƙuri. Innal aqibata lil muttaqin, ka tabbata ƙarshen al'amari yana ga masu kiyaye Allah. Ba ce musulmi ba, masu kiyaye dokokin Allah. Wato aqibatun nasri laka wa liman ma'aka. Allah yana gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙarshen al'amari nasara tana gare ka ya kai annabi da kuma mabiyanka. Kama kanat li Nuhin alaihi salam wa man amana ma'ahu, kamar yadda Annabi Nuhu alaihi salam ƙarshen al'amari ya kasance nasara ta koma gunsa da musulmai. Don haka Allah yake gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai ma kai haƙuri kamar yadda Annabi Musa ya haƙuri, kamar yadda Annabi Nuhu ya haƙuri, kuma ku kiyaye dokoki, saboda siffa ta masu samun taimakon Allah kenan. Kai yake faɗa masa a suratu Taha: wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى.
Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka su dinga sallah, kai umarni akanta. La nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka. Allah yake ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wal aqibatu littaqwa. Karshen al'amari Allah yana tabbatar mana ya danganci kiyaye dokokinsa. Ashe abin da muke rasawa kenan, shi yasa ba mu samun taimakon Allah. At-taqwa, kiyaye dokan Allah. Ga musulmi, ba mamaki ma dan musulmi, jikan musulmi, amma aikinsa irin na arna. Ya za a yi samu taimakon Allah? Ka kiyaye dokar Allah, to Allah zai baka gudunmawarsa. Abin mamaki, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce fa kasirun minan nasi, yanzu sai aka wayi gari mutane da yawa yazunnu ahlad dini al-haq fi dunya yakununa adilla maqhurina maglubina da'iman. Musulmi ne zaka gan shi da tunani wai in dai zaka yi riko da gaskiya to ba za ka samu ɗaukaka ba. Ibn al-Qayyim yana faɗin wannan magana kamar shekaru 700 da suka wuce a zamanin sa kenan, bare kuma yanzu. Musulmi ke ganin wai baka samun duniya a yau sai ka bar addini, baka samun taimako da ƙarfi da sauransu sai ka raba jikin kafirai. Amma in ka ce za ka yi riko da gaskiya, to za ka tabbata makaskanci a duniya. Wannan siffa ce ta musulmai masu raunin imani a zamanin Ibn Qayyim al-Jawziya. Kaga yanzu ma kusan siffar kenan. Bi khilafi man faraqahum ila sabilin ukhra. Ibn al-Qayyim ya ce har ma musulmi yana tunanin in dai kana son ka samu duniya to sai ka bar gaskiya. Amma in dai zaka jibinci riko da gaskiya, to gaskiya ba za ka yi arziki ba. Kullum kana sallah, yaushe za ka yi arziki? Kullum kana tare da mutane a masallaci, azumi. A in dai kana son dukiya to ka bar Allah, ka koma gun matsafa. Akwai masu wannan tunani. Wannan maganar Ibn al-Qayyim shekara sama da 700 da suka wuce ya faɗa, kaga maganar ta zama gaskiya. Fala yasiqu bi wa'di Allah bi nasrihi. Don haka in ka karanta ayar Alqur'ani, Allah ya yi alkawari ma Annabi Isa, zan ba da taimako ga waɗanda suka bi ka, zan ɗora su kan makiyanka har tashi kiyama. Wannan kana ma tatsuniya ce. Musulmi ne amma bai yarda ba. Fala yasiqu bi wa'di Allah bi nasri dinihi wa ibadihi, bai amince cewa Allah zai iya ba da taimako ga addininsa da kuma bayansa ba. Bal imma an yaj'ala zalika khassan bi ta'ifatin duna ta'ifa. Ibn al-Qayyim ya ce idan ma kana karanta irin waɗannan ayoyi, kana irin wannan wa'azi, musulmi sai ya ce a musulman zamanin annabi kenan, wai ba na yau ba. Na yau sai saura ba jikin Amurka ko Rasha ko kuma ƙasashen na masu ƙarfi na duniya, amma wanda duk ya ce ya tsaya kashinsa ya bushe. Na zamanin annabi suna da taimakon Allah. Musulmi ke faɗin haka, in ji Ibn Qayyim al-Jawziya, ya ce maka ai al'ummar da ake ba ta irin wannan taimako ta wuce, babu ita yanzu. Au bi zamanin duna zamanin, ko ya ce maka zamanin ya riga ya wuce. Aw ya ja'alhu mu'allaqan bil ma'isha, ko kuwa ya rataya maka taimakon Allah, ya ce ai Allah ya ce insha Allah. Saboda haka gaskiya dogara da maganar Allah kuskure, saboda maganar Allah an ta'allaka ta da almashi'a. In ya ce Za ku samu taimako, sai ce in yayi nufi. To ka sani ko ba zai yi nufi ba? Wa in lam yasrah biha, wa hadha min adam al-wusuq bi wa'di Allah ta'ala. Ibn al-Qayyim ya ce wannan alama ce take nuna cewa musulmi cikin zuciyarsa akwai rauni, bai yarda Allah zai iya bashi taimako ba, bai yarda ba. Shi ko Allah yayi bayani, babu shakka cikin Alqur'ani zai taimaki musulmai a duniya, zai taimaki musulmai a lahira. To ya aka yi ba mu samun taimakon Allah? Misali a suratu Ghafir aya ta 51, Allah ya ce inna lanansuru rusulana.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna lanansuru rusulana, lalle za mu ba da taimako ga manzanninmu. To Allah ka duba fassarar ayan nan, suratu Ghafir aya ta 51. Inna lanansuru rusulana, za mu ba da taimako ga manzanninmu. Ba a tsaya kan manzanni ba, Allah ya ce wallazina amanu, da ma waɗanda suka yi imani. Su waye? Mu. Mu da muka yi imani da manzannin Allah, Allah ya ce zai taimake mu. A ina zai taimake mu? Allah ya ce fil hayati duniya, a nan duniya. Yace ne wa yawma yaqumul ashhad, da kuma ranar kiyama. Zahiri abin da Allah ya faɗa, da manzanni da masu bin manzanni, na yi alkawari zan ba su taimako a duniya da lahira. Me yasa ba mu samu? Suratul Ma'ida aya ta 55, Allah ya ce inna ma waliyukumullahu.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Ko ya ce a gaba wa man yatawalla Allah.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Allah ya ce mana inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu, mai ba ku taimako shine Allah da manzon Allah. Ku musulmai ba ku da gata na uku, baka da wurin jingina. In kana da wurin jingina abu biyu ne, alkitabu was sunna, in ji Allah. Wallazina amanu, da kuma ƴan uwanka musulmai. Shikenan, yanzu haka muke? La, wallahi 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 akwai musulmin da ya fi jin tsoron Amurka da Allah. Wallahi. Wanda ku Allah ya ce gatan ku Allah da manzonsa da masu imani ƴan uwanku. Kuma Allah ya siffanta mana allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un, an siffanta mana sharadi kenan, suna tsaye da sallah, ba da zakka, ana samu su a masallaci, ana jam'i. Saboda ya kawar maka da shakka sai ya ce wa man yatawalla Allah, wanda ya yarda Allah kadai shine gatansa, wa rasulahu, manzon Allah shine kadai gatansa, wallazina amanu, masu imani su ne ƴan uwansa, fa inna hizballahi humul ghalibun. Wallahi rundunar Allah ita ke cin nasara. Allah ya faɗa, amma saboda muna da rauni, kayi ta addu'an babu nasara. Ina dalili? Ga alkawarin Allah, wanda duk ya dogara da Allah, Allah zai isar masa. Kamar misali ma a suratul Mujadala Allah ya ce innal ladzina yuhadduna Allah wa rasulahu.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
Kataba Allahu la aglibanna.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu, waɗanda ke saba ma dokar Allah da dokar manzon Allah, Allah ya ce ulaika fil azallina, waɗannan su suke cikin makaskanta. Kun ji inda amsa ta fito. Duk wanda ke saba ma dokar Allah da ta manzon Allah, to ko za a shekara 1000 ana mulkin duniya, su ne a ƙasa, ba sa samun nasara. Ula'ika fil azallin. Kataba Allah, saboda Allah ya rubuta, ba ma ya faɗa ba, ya rubuta a littafi alkawari Allah ya la'aglibanna ana wa rusuli, da ni da manzannina wallahi mu za mu ci nasara. Sannan kuma kowa ya sani inna Allah qawiyyun aziz, Allah mai ƙarfi ne, Allah mabuwayi ne. In an ce mai buwaya, in ana batun ƙarfin Allah baka ɗauko nukiliya.
A'a, kar ka ɗauko nukiliya, don Allah shi ya halicci abin da aka yi nukiliyan da shi. In Allah ya ga dama sai ya ce halittar tashi ta koma yadda take na farko. To amma saboda muna da rauni, muna da rauni, ana karanta ayar Alqur'ani inda muke fassara ta daban. Tawakkali da muke da Allah yayi rauni, yarda da muke da hukuncin Allah yayi rauni, ɗaukan dokar Allah da ta Alqur'ani da ta sunnar Manzon Allah, duka wannan mun yi watsi da su. Don haka yasa muke cikin makaskanta. Innal ladzina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil azallin. Duk waɗanda za su saba ma Allah, su saba wa manzon Allah, to har abada suna cikin kaskanci. Wannan dalili Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa wa qad bayyana subhanahu fihi anna ma asaba al-abd min musiba. Allah ya mana bayani saboda muna da gata, duk yadda musulmi yake da laifi ya fi kafiri. To sai Allah ya gaya mana cikin Alqur'ani, idan muka ga wani abin takaici ya same mu, to mu koma mu tuba. Au idalati aduwwin, ko mun tsaya fada da kafiri, kafiri ya ci nasara a kanmu, au kasre, ko kuwa kafiri ya hau kanmu ya danne ba inda za mu yi motsi, wa gairi zalika. Ibn al-Qayyim shekara 700 da ya wuce ya ce fa bi zunubihi, in ka ga takaici ko maka dubi laifinka, ka yi zunubi, don kuwa zunubi shi ke sa mutum ya koma cikin makaskanta. Ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke cikin Ibn Majah, Sunan Ibn Majah, al-Musnad al-Imam Ahmad, hadisin Sauban, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ar-rajula la yuhramu ar-rizqa biz-zambi yusibuhu. Ana haramta wa mutum arziki saboda laifin da yayi. Wannan hadisin Albani ya raunata shi cikin Da'iful Jami'i Sahih, hadisi na 1452. In ka duba as-Sahiha kuma ya ce hadisin yana da inganci, ya inganta shi can hadisin 154. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yakan haramta ma kansa arziki a dalilin zunubi da ke ma Allah. Wato da can an cewa ne cikin mutanen da za su samu kuɗi a garin nan har da shi, sama tun da yana zunubi sai Allah ya share sunansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya cikin littafin sa al-Fawaid, shafi na 43, ya ce wallahi zunubi yana zama bala'i ga musulmi. Atharul ma'asi ya kawo talkhisin sa, yana da kyau ka duba littafin al-Fawaid, li'annahu ata bi athar al-ma'asi talkhisan jamila, haythu qala Ibn al-Qayyim ya ce mu'addidan athar al-ma'asi, illar da zunubi take wa musulmi bai sani ba. Na farko Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce nafaratil khalq qillatu tawfiq. Idan kana saba ma Allah, to Allah yana ɗebe maka muwafakarsa. Muwafaka ita ke sa ka samu rahamar Allah, wato dacewa da yardan Allah. Duk sa'ilin da kake saba ma Allah, kana daɗa nisantar yardan Allah. Sannan Ibn al-Qayyim ya ce wa fasadur ra'ayi, sannan hankalinka yana daɗa lalacewa. Wanda duk ya lizinci zunubi, to Allah Maɗaukaki yana daɗa gurɓata tunaninsa. Don haka ko da za a ce maka ga wani yayi ridda, ka dubi hankalinsa, sai ga ya riga ya lalace. Ko a musulman, wato wani mutum ne wanda ba a sa shi cikin mutane masu kima. Wa khafa'il haqqi, sannan Allah yana batar da gaskiya ga mutum a dalilin zunubi. Wa fasadul qalbi, zuciyar bawa tana lalacewa saboda zunubi da yake yi. Wa khamulu zikiri, sannan tashe da kake yi idan da kana da suna, to in ka zinci saba ma Allah, Allah maɗaukaki sai ya badda sunanka. Da ana ce wane wane, sai a waye gari kai din ba kowa ba ne. Me dalili? Saboda zunubi da kake ma Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ida'atul waqti, da bata lokaci, maimakon a same ka wajen ibada sai a same ka wajen wato shagali. Maimakon a same ka wurin da mutanen ƙwarai suke, sai a same ka wurin da mutanen banza suke. Allah shi kare mu. Wa nafratil khalqi, zaka ga mutane suna gudunka dalilin zunubi. Wal wahsha bainal abdi wa rabbih, sannan zaka dinga samun wato nisantar Allah. Kamar misali inda kana iya nafila raka'a 10 a cikin dare, to wallahi in ka lizinci zunubi baka bari ba, yau da gobe sai an waye gari nafila uku ma sai gagare ka. Kana so kai amma ba za ka iya tashi kai ba. Shafa'i da wutirin nan sai gagare ka, nafila ta sallar farilla sai ta gagare ka. Dalilin zunubi da kake, kana daɗa nisantar Allah.
Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Da zaran kana zunubi daɗa nisantar Allah kake, don haka na fifilu ma suna daɗa nisantar ka. Za ka ga abin da da kake yi yanzu baka samun damar yin sa. Wa mal'u ijabati du'a, Ibn al-Qayyim ya ce sai ka dage kai ta addu'a shekara guda biyu uku babu ijaba. Me dalili? Yace zunubinka. Wa kaswatul qalbi, zaka ji zuciyarka ta bushe. Da zaka ji zuciyarka tana da laushi, kana tausaya ma bayan Allah, amma yanzu da ka lizinci zunubi sai kaga zuciyarka ta kekashe. Kai da kanka zaka ji alamar zuciyarka tana bushewa, ba kamar yadda da kake ba. Wa mahqul baraka fi rizqi wal umri, zaka gani da kanka Allah yana shafe albarkar arzikinka, ya shafe albarkar rayuwarka, bala'i ya dinga aukan ma dukiyanka, rayuwarka. Wa hirmanul ilmi, ilimin da kake nema shi ma ya zama to babu albarka. Ko da zaka zama farfesa, wallahi malam zaka ga ilimin naka babu albarka. Ka kai daraja ta professor amma kuma ilimin bai albarka ba. Ibnu Qayyim ya ce dalili saboda zunubi da kake ma Allah tabaraka wa ta'ala. Wa libasu dhulli, sannan Allah zai dora maka kaskanci. Ko a tsakanin arna kake ba sa ganin akwai wani mutum, saboda Allah ya cire ma kwarjini. Me dalili? Saboda dama kwarjinin da ka samu ka same shi ne saboda kana biyayya ga Allah. Amma yanzu tun da ka bar Allah, to Allah sai ya cire ma kwarjini, sai kaga arne yana ƙoƙarin taka ka, wanda a zamanin da ba zai yiwu ba, saboda zunubi da ake. Wa ihanatul adu, da wulakanci da makiya za su dinga maka. Wa biki sabri, da kunci. Wal ibtila'u bi qurana'i su'i, Allah ya gama ka da miyagun abokai, allazina yufsiduna alqalba, masu ɓata zuciyar ɗan adam. Wa yudayyuna alwaqta, su saka ka ɓata lokaci. Wa tulul hammi wal gammi, a samu zaka ɗauki awa guda ko biyu kana cikin bakin ciki, har ma ka ce kana da wani lokaci da kake keɓewa a ɗaki, ba abin da kake banda tunani da zulumi da takaici. Wallahi in ka samu kanka cikin wannan hali, Ibn Qayyim ya ce kana saba ma Allah, zunubi shi ya jawo maka haka. Wa barakil ma'isha wa kasful bali, Ibn Qayyim ya dinga jerawa, ya dinga jerawa. Ka duba littafin nashi Al-Fawaid, shafi na 43. Sai ya ce babu abin da ke kawo bala'in duniya da na kiyama in dai ga musulmi ne banda zunubi. Don haka duk sa'ilin da ka samu kanka cikin wani yanayi mara kyau, to maza ka koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace kama ya tawalladu zar'u anil ma, misali kamar yadda gona take amfana da ruwan sama, idan an saukar da ruwa sai gona ta amfana, idan aka sauko da wuta a gonan fa. Ibn al-Qayyim ya ce wal ihraqu anil nar bin nari, da zarar an saukar ma gona wuta sai ta kona ta. To haka zunubi yake wa rayuwar dan adam. Don haka Ibn al-Jawzi, ba Ibn al-Qayyim al-Jawziya ba, shi ma na da littafin da ake kiransa Saidul Khatir, shafi na 73, yake cewa wa min ajaibid duniya, abin mamaki ne game da zaman rayuwa ta duniya in dai kai tawakkali ga Allah. Ka ɗauki misali da annabawan Allah da aka ba mu cikin Alkur'ani, kamar Annabi Yusuf. Hannun da ya shirya mugunta, hannun nan Allah zai tsora wa kaskanci sai ya zo gaban wanda aka yi mugunta ya nemi afuwa. Wato tsari ne da Allah ya yi, in ka yarda da shi to fa zai baka gudunmuwarka kafin ka bar duniya. Duk wanda ya saba ma Allah to sai ko ya ga abin takaici kafin ya mutu. Ibn al-Jawzi ya ba da misali yake wa min ajaibi jaza'i dunya annahu lamma imtaddat aydi zulmi min ikhwati Yusuf, yan uwan Annabi Yusuf suka ɗauke shi, inda Allah ya ba mu labari cikin Alqur'ani, falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka kama dan uwansa Annabi Yusuf, falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jub. Sun tafi bayan gari da nufin za su jefa shi duhun rijiya don tsabar mugunta. Sun kama shi da hannunsu suka jefa. Wahayin farko da Allah ya ma Annabi Yusuf shine lokacin da mugu ya yi nufin cutar da shi, daga lokacin kuma ya fara samun gudunmawar Allah.
A take wa auhayna ilayhi, Allah ya ce sai muka yi wahayi gare shi yana rijiya, latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yashkurun. Ba dai sun maka mugunta ba, ka ƙyale su, nan gaba za su zo da kansu sai sun baka labarin al'amarin nan. Kaga Annabi Yusuf bai sama ƴan uwansa addu'a Allah ya hallaka ku saboda makiyansa ba ne. Allah ba sai ka roki Allah yayi maganin makiyanka ba, kai dai ka yi biyayya ga Allah kawai, saboda Allah shine waliyinka, ya san mugu, ba sai ka ce Allah ka isar mun ga mugu ba. Abinda ake so ka bi umarnin Allah. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Kar ka dinga roƙon Allah, Allah ka hallaka makina, a kar ka ɓata lokacinka, kai dai dubi tsakaninka da Allah, menene ke tsakaninku, akwai zunubi ka gyara. Annabi Yusuf annabin Allah ne, ana masa mugunta, Allah ya ce latunabbi annahum bi amrihim haza wa hum la yashkuruna. Ai ba a gama suran ba, hannun nan da aka ɗauka aka kama Yusuf aka jefa a rijiya, da wannan hannun aka zo gaban Annabi Yusuf a suratu Yusuf aya ta 85, falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal aziz.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Mai yasa suka yi mugunta suka jefa shi a rijiya? Wai saboda kar ya samu ɗaukaka a duniya. Ta ɗaukakan ba na baban shi ba ne, ba na maman shi ba ne, ɗaukakan na Allah ne. Sun jefa shi rijiya, rijiya ta waye? Ta Allah ce. Sai Allah ya hidda shi ya ba shi mulki. Ranar sai gashi sun taho garin Masar. Falamma da kalu alaihi, sun baro ƙauye ba abinci, sun taho gaban Annabi Yusuf alaihi salam. Kalu suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai mai girma, masana wa ahlana durru, da mu da iyalanmu cuta ta same mu, bala'in ya kai, cuta ta talauci, ba mu da komi. Waji ina bi bida'atin muzjada, mun zo da ƴan kuɗi, kuɗin ma kaɗan bai kai mu sai abin da za mu iya ciyar da iyalanmu ba. Don haka gaskiya ba ma ƙarfin mu ba ne, ba dabaran mu bace, mun zo ne gare fa auki lana alkaila wa tasaddaq alaina, kai dai ka auna mana hatsi kai mana sadaka kawai, ba don halin mu ba. Inna Allaha yajzi almutasaddiqina, Allah yana sakawa masu sadaka. Sun jefa shi a rijiya don kar ya samu girma, gashi sun zo gabansa suna cewa taimaka mana, ba mu da abin da za mu ci. Shi ko bai taba addu'a ya ce Allah ka hallaka su don sun yi min haka ba. Don haka in Allah ya jibinci al'amarinka baka buƙatar ma roƙonsa kariya. Allah zai baka kariya kuma zai kai ka matsayin da kai baka ma roƙa ba. Mecece tambayar da Annabi Yusuf ya mutu?
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون.
Kala sai Annabi Yusuf ya tambaye su hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi, shin kun san abin da kuka yi ma Annabi Yusuf da dan uwansu? Iz antum jahiluna, lokacin da kuke da jahilci. Kaji mutumin ƙwarai. Wato mutumin ƙwarai bai sakayya da mummunan aiki kuma bai sakayya da mummunar kalma. Kalmar ma da zai faɗa musu ba ta bakin ciki ba ce, ba ta cutarwa ba ce, wai sai kyautata zato gare su. Ai kaga bai san halin da suke ciki ba, maimakon ya ce lokacin kuna mugaye, kun tuna abin da kuka yi min, sai ce a lokacin da kuke da jahilci, domin yanzu kun yi ilimi. Kaga ya faɗi kalma mai daɗi gare su, ba ma mummunan kalma ba. Wannan ɗabi'a ce ta annabawa, ba sa rama mugunta da mugunta, sai dai su yi magana kuma wadda cikinta zai zama to ishara gare su. Abin da ya sa ma Annabi Yusuf ya tunatar da su, saboda mahaifinsa yana da rai, akwai hakki da ke tsakanin ɗa da uba. Wallahi in ba haka ba sai dai ya ba su taimako su tafi, shi ya gane su, su bu san shi ba. Amma yayi ne saboda ya zan wa'azi gare su, kuma saboda ya samu damar isa ga mahaifin shi. Kun tuna abin da kuka yi ma Yusuf da ɗan uwansa iz antum jahiluna, lokacin da kuke da jahilci. Kaga ya faɗi kalma ko kuma gaskiya ne, ai lokacin jahilci aikin jahilai ne. Ko da a ce dai ba jahilan ba ne suka yi, amma aikin nasu na jahilai ne. Sai yasa ya ce lokacin da kuke da jahilci, alhali kamata ya ce ya ce lokacin da kuke mugaye, Domin mugunta suka yi ko? Amma sai ce lokacin da kuke da jahilci, qalu suka ce a innaka
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Qalu sai suka ce a innaka la anta Yusuf? A to ko dai kai ne Yusuf ɗin nan? Kana ce ana Yusuf, ni dai ko kware ko. Wa hadha akhi, kuma dan uwan nawa gashi nan gefe na. Kad manna Allahu alaina, Allah shi ya mana falala. Kaga ni'ima in ta samu waliyin Allah baya jingina wannan ni'ima ga dabararsa. Bai cewa to kun ga da yadda nake yanzu, a'a, sai ce Allah shi ya mana falala, bai jingina kyautar da ya samu da darajar da ya samu ga kokarinsa ba. Kad manna Allahu alaina, wannan falala ce da Allah ya mana har ya kai mu wannan hali da muke ciki. Sannan kuma ya nuna musu lakanin samun wannan falala ba dan wata gata da yake da ita ne a wajen Allah ba, ya ce innahu man yattaqi wa yasbir, wanda zai kiyaye dokan Allah ba zai saba mishi ba, kuma yayi haƙuri da hukuncin Allah, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. To Allah bai tauye ladan masu kyautatawa. Don haka ba wani sirri ba ne, duk wanda zai kiyaye dokar Allah, Allah ya ce kayi kayi, ya ce ka bari ka bari, kuma ka yi haƙuri da halin da ka samu kanka, to babu shakka komai daɗewa sai ka ga takayyar Allah. In ji Annabi Yusuf alaihi salam take ya gaya musu dan ya zama to ishara gare su, saboda annabawa ba sa rowan ilimi, suna masa tambaya ya ba su amsa. Kai ne Yusuf? Sai ce musu ni ne Yusuf. Sai ya ƙara amsar da ma in akwai tambayar da za su sake yi, tambayar ita ce ya aka yi ka samu wannan matsayi, kafin ma su yi tambayar ya ba su amsa. Kad manna Allahu alaina, Allah ne ya ba mu, kuma abin da yasa Allah ya ba mu ba wani abu muka yi masa ba, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Me suka ce su kuma?
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين.
Qalu, yan uwa Annabi Yusuf suka ce tallahi, sai da suka rantse, wallahi to yanzu duk iya ƙoƙarin nan mu hallaka ba Allah, ku duba ga inda yake ya zama shugaba. Tallahi laqad atharaka Allahu alaina, wallahi Allah da ya fifita ka akan mu, ya riga ya zaɓe ka tuntuni, duk iya muguntan da za mu yi maka ba za mu ci nasara ba. Wa in kunna laqati'ina, kuma lalle mun kasance masu ganganci. Ka duba al-maqasidul hasana a mujallaji na farko shafi 201 da Kashful Khafa ya ɗauko, malaman na sun ɗauko maganganun sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan illar zunubi ga musulmi. Illolin zunubi suna da yawan gaske. Abdullahi bin Mas'ud yana cikin sahabbai da ke ruwaito wannan hadisi. Inna rajula la yuhramu rizqa bizambi yusibuhu. Ana haramta wa mutum arziki a dalilin zunubi da yake ma Allah. Ko da an yi nufin za a baka arziki, saboda zunubin da kana ci tun kana ƙarami kake zina, ka ki bari har ka zama dattijo, yaushe Allah zai baka wannan? Sai hana. Ko ka riki wani zunubi wanda ka lizimce shi kuma ka san kana saba ma Allah amma ka ki bari, to akwai wata rahama dama can da Allah ya rubuta zai baka sai ya hana. Inji Abdullah ibn Mas'ud ya ce fa yuhramu bihi shay'a min ar-rizqi wa qad kana huyyi lahu. Da can Allah ya shirya wannan arziki zai baka, amma tunda ka nace da saba mar sai ya haramta maka wannan. Wa innahu la yaznibu dhanba fa yunsi bihi al-baba min al-ilmi. Ma Abdullah bin Mas'ud yake cewa har ma zaka ga mutum a dalilin zunubinsa gashi malami ne, babu wanda bai san cewa wannan mutumin yana da ilimi ba, amma wallahi in ka zo ka tambaye shi sai ka samu ya manta ilimin da Allah ya bashi. Ashe ilimin ma kansa Allah yana ɗauke albarkarsa saboda zunubin da malami ke masa. Kad kana alimahu wa innahu la yaznibu dhanba fayumna'u bihi qiyam al-layl. Abdullah bin Mas'ud ya ce mutum yakan saba ma Allah wanda da can yana samun tashi cikin dare yayi nafila, amma saboda zunubin da ke ma Allah ya daɗa nisantar Allah, ya daɗa nisantar yardan Allah, don haka ya daɗa nisantar rahamar Allah, sai kaga qiyamul layl ta gagare shi.
Ya tashi yayi nafila, wallahi bai iyawa. Amma zai iya zama cikin dare ya kalli TV yana kallon fim awa 3, awa 4. Da zai tashi ya karanta Alqur'ani, suratu Shamsi, kafin ya je ƙarshen ta gengedi ya kama shi. Abdullahi bin Mas'ud ya ce zunubin da ke ma Allah shi yake daɗa nisantar da shi ga rahamar Allah da kuma ma kusantar aikin da zai sa ya samu rahamar Allah ɗin. Don haka yake cewa iyyakum wal ma'asi, ya ku musulmai, ku kiyaye makawunan ku wallahi zunubi. Fa innal abda, dan ku shi bawa yakan yi zunubi, a dalilin zunubin nan ya nisanci rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka duba at-Tabaqatil Kubra, littafin Ibn Sa'd, ya kawo maganganu da yawa na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin su akwai Abu Huraira. Abu Huraira yana cewa al-kadhib yanqusu rizqa. Kaga ƙarya kadai, mutum ya faɗi kalma ta ƙarya, dalilinta Allah sai ya rage arzikin da zai bashi. In ji Abu Huraira, in da an ce za a baka miliyan 1, to tun da kayi ƙarya yanzu an cire 10,000 misali. Yau da gobe kare rikin kana ta yi, kaga sai a wai gari ma miliyan 1 din Allah ya hana ka. Waɗannan mutane sahabban manzon Allah ne, maganganun da suke yi fahimtar su ne da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa bima fi Musnad ad-Dailami an Anas bin Malik, wanda shi ma sahabi ne, yana cewa idza taraka al-abdu du'a lil walidayn, idan mutum ya bar addu'a Allah ya ji kan iyayensa, ya daina musu addu'a, to a dalilin wannan fa innahu yanqati'u 'anil waladi ar-rizqi fi dunya, sai Allah ya raba shi da wani arziki. Babu mamaki a dalilin haka kai din ka rasa haihuwan ɗa mai albarka, saboda ya nuna kai ba kai albarka ba. Da ka yi albarka, da ka tuna addu'o'i ga ‘yan uwa da iyaye magabata, saboda alkhairin da suka yi maka na renonka, na ɗaukan nauyinka, na kulawa da kai. Don haka yasa kake gani cikin Alkur'ani annabin Allah yake cewa wa ya qaumi astaghfiru rabbakum wa thumma tubu ilayhi.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا.
Wa yazidkum.
يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Annabin Allah ke cewa mutanensa ya qaumi astaghfiru rabbakum, ya ku jama'a ta, ku dinga neman gafaran Allah, ku dinga istighfari, summa tubu ilaihi, kuna tuba ga Allah. Yursil samaa alaikum midrara, Allah zai sako muku ruwan sama, sama ta kwararo ruwa wadatacce da za ku samu amfani mai albarka. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, ƙarfin ma da kuke da shi Allah zai kara muku idan kuna istighfari. Idan kana da mukami, ka kai matsayin darekta, ka lizinci istighfari, albishirinka Allah zai baka matsayin da ya ɗara wannan. Idan kana da dukiya ne, ka lizinci istighfari, albishirinka Allah zai ma dukiyarka albarka, wallahi karuwa za ta yi. Idan ilimi kake da shi, ka lizinci istighfari, Allah zai kara maka ilimi. Wannan annabin Allah ke faɗa, ya ce wala tatawallaw anhu mujrimin, akun kuka juya baya ga Allah kuna saba mar, to fa Allah.